Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ni ne naku Umar S. Calypso. Za ku same ni a 0701633 sai kuma 007. Wannan ita ce lambar da za ku same ni kai tsaye a chat ko imo, amma WhatsApp ɗin da zai fi saboda ya zama to gama gari, a kowane at any moment za ka iya samu na kan wannan namba. Na gode. Abu uku zuwa huɗu a dangane, abu uku zuwa biyar kai, a dangane da hannun mutum da nake bayani a kai. Yau ma ga wani hannun bawan Allah, zan ƙara faɗaɗa bayani bayan na mishi a individual ne da shi. Wannan yana da fate line haka, amma fate line ɗin shi yayi mai double fate line muke kira mai fate line irin wannan. Mun lura da kyau za mu ga kamar yayi guda biyu, sirara ne, double double fate line ne a yake da shi, wanda iya haka double fate line ya tsaya. So na farko wannan ɗin da ya tsaya iya hakan, abin da yake indicating a haka double fate line ɗin shi yana nuna cewa double fate line ya fito, aikinsa ya fi fate line guda ɗaya. Idan double fate line ne da kai, misali a fate line guda ɗaya ya bamu labarin misali samun nasara ne a kasuwanci, to double fate line yana nuna cewa samun gagarumin nasara. Idan mai fate line guda ɗaya irin wannan, misali a ce guda ɗaya ne da kai, sai zamto cewa kana iya samun nasara a kasuwanci ko riba da ta kai 50,000, 100,000, to mai double ɗin zai samu double fiye da kai ne, abin da yake indicating kenan. To sai zamto cewa wannan ya breaking, ya broke daga nan, wanda broke ɗin sai yake indicating irin ɗan fama da sauyin kasuwanci ko kuma sauyin wajen kasuwanci ko kuma sauyin wani hanyar nema ko kuma sauyin wani abun nema dai haka. Ana fassara shi a haka saboda ya broke, ya ɗan rabe ɗin nan. Still a nan ma wannan ya ɗan rabe, ya yi haka tukuna, a nan ma sai ya zo ya rabe biyu, amma duka is the same fate line. Amma shi wannan ɗin da na zana ɗin da ya rabe biyun kuma daga ƙasa, shi kuma yana da alaƙa da samun nasara a wani yanki ko wani gulbi ko wata ƙasa ko wani waje dai haka na wani dai irin, kun gane, can outside dai haka. Abin da yake indicating kenan, ma'ana tafiya wani yanki ko wata ƙasa nema ko kuma rayuwa a wani yanki daban, ana fassara shi a haka. So sai abu na gaba da za mu yi magana, a last video mun yi bayani akan in ka kasance kana da wannan zanuka suna maganar family issues. So ga shi nan kamar yadda na yi circle ɗin nashi, yana indicating zai ɗan fuskanci family issues, ‘yan wasu matsaloli da suke da alaƙa da gida ko dangi dai haka, wanda kuma duk mafi yawa za ka ga mutum na da irin wannan a hannunsa, ɗan ƙananu ƙananun maganganu, ɗan fama dai da ya ne dai haka, abin da yake indicating kenan. To sai mu dawo kan wannan zane da yayi haka. Wannan shine lifeline ɗin shi, very thick and strong, wanda yake nuna cewa zai zamto cewa mutumin da yake da ƙarfin lafiya, mutumin da is very stable, mutumin da yake da dagiya, mutumin da yake da juriya, mutumin da yake da kaifi ɗaya a wajen fagen nema. So sai hakan sai ya zamto cewa wannan ya yi haka. To amma kun lura daga nan ƙarshen sun ɗan haɗe da juna sai ya ɗan rabe. Hakan ba komai yake indicating ba, yana nuna cewa zai kasance mutumin da zai zamto cewa yana da wannan a tattare da shi, irin individual life, irin rashin son takura, rashin son irin, kun gane, rashin son takura, rashin son damuwa, kar a sa shi a gaba, kar a dinga takura mishi wajen yin abu, ma'ana yana son freedom, irin mutum mai son freedom haka. Abin da shi wannan yake indicating kenan, mutanen da ba sa son a matsa su ko a matsa musu abu. To wannan shine abin da shi wannan yake indicating kenan. So sai mu je abu na gaba, shine mun ga cewa a nan ɗinsa ya to ya ɗan rabe haka. So bayan haka soul line kenan ya crossing. Wannan ba soul line straight ake kiran shi ba, shi ma yana da part of da za a kalle shi matsayin soul line tunda ya fito a wannan gurin. Amma wannan shi a zane ne da ke ba da labarin samuwar kadara, mutum da zai samu kadara. Kun gane, aka ce samuwar kadara shine mutum da ya zamto cewa ya kasance zanen shi yana fita ko yana nuna cewa samuwar kadara ne. A nan gurin dai gaskiya irin zaka samu wani abu, ko da ba wai juya ta kake ba, ko da ba business ɗinta kake ba, ko da shago ne, wani abu dai na kanka wanda dai is part of property, abin da yake magana kenan. To sai zamto wani zane haka, sai haka, kun ga kenan yana da long soul line da yayi crossing haka, amma kuma is not that thick. Soul line ɗin bai yi thick kamar yadda other soul line suke yi ba, wanda kaman za a kalle shi ɗaya bisa biyu. Na farko aka kalle shi a matsayin kamar fitowa ya fara yi, na biyu kuma ana iya kallon shi a matsayin no strong soul line. To ko da za a fassara shi, za a fassara shi a the same soul line ne da ke ba da labarin ɗaukaka, yin suna, yin samun kuɗi, amma kuma ba wai strong one ba, ko kuma yin sunan ba wai strong one ba. Yin sunan za a ɗan fi sha ƙalubale, ‘yan wasu wahalhalu kafin a yi sunan, ko kuma samun kuɗin za a ɗan sha fama sosai kafin a samu, ko a yi suna na ɗan wani lokaci kaɗan.
Bai yi tsawon rai, bai yi tsawon lokaci ba, ko kuma ya zamto cewa ya sami kuɗin amma ba irin mai yawa ɗin nan ba, ko kuma ya samu kuɗin sha har sun ƙare. Duk ana fassara shi haka. But amma dama shi long supply magana yake akan mutum da zai samu wealth and fame, kamar a ce kuɗi da ɗaukaka. Shine abin da yake indicating kenan. So shi ma wannan anan za mu tsaya. Na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.